Ladabi da biyayya. Duk namiji yana son mace mai ladabi da biyayya, yi na yi, bari na bari. In dai za ki yi wa namiji yi na yi, bari na bari, wallahi za ku zauna lafiya. Ko mafi yawa yanzu matan zamani ba sa son a ce su yi, ba sa son a ce su bari. Ba ladabi ba biyayya. To wannan ladabi da biyayyan abin da ya rushe shi harkan social media da mata suke shiga yanzu. Sai ka ji mace ta yi posting, wai tana faɗan matsalar mijinta, "Anti, anti admin, ki bani shawara tsakanina da mijina." Ke banda mahaukaciya, ya za ki ɗauki matsalar aurenki da mijinki ki je ki sa a social media? Ba daidai ba ne. Aure sirri ne. Ba kowa, har ƙawayenki, har ƴan uwanki, har danginki, ba kowa za ki gaya matsalar ki ta aure ba. Ki dinga yin hankali. Wani shawarar da za ta baki dama ita ma ba ta da mijin, ko kuma ɗanye shawara za ta baki, ko ba ta da gogewa, sai ta je ta ɗora ki akan abin da za ki nadama. To haka ku daina don ku ga kowane ya buɗe sa ya ce kawai a zo a nemi shawara, ko sai ki ɗauki matsala aurenki ki faɗa, a baki shawara mummuna, ko ki gaya wa ƙawayenki. Na sha ba da misalin wata da ta bugo min waya ta ce wai ƙawarta ta ci amanarta. Na ce wace amana ki? Ta ce ziga ni ta yi muka rabu da mijina ta aure mijin. Na ce amma ni ba cin amana ba ne wannan, koyar da hankali ne. In ba mahaukaciya ba, yaya da mijinki wacce ba ta da miji za ki nemi shawara a gurinta? Ita kuma ta ga gidanta da rufin asiri da zaman lafiya, ita kuma ta rasa mijin. Ta ce mata ke kika yadda an yi miji bai sai mun haka ba. Ta ce Allah ko? Ta zo ta kama rigima aka sake ta, kuma ta zo tana ba mijin haƙuri, wallahi ba ta kyauta ba, wallahi da ni ce ba zan maka haka ba, Allah ni mutuniyar kirki ce, mutuniyar arziki ce. Kawai sai ya aure kawar, kuma kawar ta shiga ciki ta shiru abinta. In ta bugo wayarta ma ta ma goge wayarta, ita kuma an kore ta, kuma ɗakin an saka ƙawarta. Social media kenan.